الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا، وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف نؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء، فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة، فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم، ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف، بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه، ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا، بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. صدق الله العظيم.
Allah ya kai mu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع السماوات بغير أمد ترونها، والصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau ranar Juma'a, 2 ga watan Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan 6, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2025. Kaddarawar Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokinmu masu albarka a ƙofar wannan gida mai tarin albarka, ƙofar gidan babanmu, malaminmu, Hafiz Malam Yahuza Muhammad Bauchi, munasaba na walimar auren ɗansa Malam Miqdad Yahuza Muhammad Bauchi da amaryarsa Malama Aishatu Usman Ibrahim. Allah ya sanya albarka a farkon wannan aure da tsakiyarsa da ƙarshensa. Sauran 'ya'yanmu mata da ƙannunmu, Allah ya azurta su da mazaje na ƙwarai. Ya Allah, muna roƙonka, yanda muka haɗu a nan, Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Walimar tana gudana ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da almarhum Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya ya assasa, Allah ya gafarta masa. Babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah yi masa rahama. Iyayenmu na haihuwa, Allah ya tausaya musu, Allah ya yafe musu, Allah ya ba su aljanna firdausi. Muna ƙara addu'a ga jagoran mu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da cabinet nashi tun daga ƙasa har rassa, da mu almajiransu, Allah ya haɗa mu a aljanna. Allah ya haramta ma wuta cin naman jikinmu. To Malam Miqdad, muna taya ka murna bisa wannan ni'ima da Allah ya maka na ƙarin aure, wanda a yau Malam Miqdad Allah ya taimake shi ya cike mata huɗu kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya halasta mana. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya haɗa kan iyalansa. Allah ya ba shi ikon yi masa adalci, su kuma Allah ya ba su ikon yi masa biyayya. To Malam Miqdad, akwai wasu ɗabi'u da ake buƙatar duk mutumin da Allah ya azurta shi da tara mata, ko biyu ko uku ko huɗu, kai har mai ɗayan ma, idan ya riƙe su, to in Allah da aurensa zai yi albarka, kuma zai samu zaman lafiya a gidansa, kuma Allah zai ƙara masa buɗin arziki, kuma Allah zai natsar da rayuwarsa. Allah ka natsar da rayuwarmu gabaki ɗaya. Abu na farko wanda Malam Miqdadu zai riƙe shine kazmul ghaiz, haɗiye fushi. Domin yanzu Malam Miqdadi zaka ji a ranka, misali, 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 kamar ka ijiye Saudiya ne a gidanka, ka ijiye Amerika a gidanka, ka ijiye Iraki, Iran ne ko Iraki a gidanka, kuma ka ijiye Isra'ila a cikin gidanka. To dole sai ka ji ka nuna baka ji ba, ka gani ka nuna baka gani ba. Duk mutumin da Allah ya azurta shi da tara mata, to sai ya kai zuciya nesa. Ɗazu-ɗazun nan ake ba mu labarin wani bawan Allah. Ɗazun nan ya nemi aure, kuma saboda zaman lafiya ya ɗauki yan uwan matarsa da su aka je nemo masa auren. Ana zuwa wurin neman auren, ya cika sharuɗan da shari'a ta ce a bashi aure, kawai suka yanka musu sadaki nan take. Aka ɗaura aure. To bayan 'yan uwanta Sun zo sun gama karanta mata da abin da za a karanta mata, ta ce ta ji ta yadda da wannan kaddar. To shine daga baya mijin nata alhaji ne, kowa ya sani, ba wani wanda zai kirawo shi sai ya makala mai alhajin nan. Amma da abin ya motsa, wala haka kawai ta dinga kiran sunan shi tana dura mai ashar, tana dalla mai ashar. Shi kuma da yake bawan Allah ne ya ce ki ƙara haƙuri, na sani an taɓo ki ne. Kuma wannan shine adalci. Saboda haka Malam Miqdad, sai ka zamo mai haɗiye fushi, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al-ghayza.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kazama gaiza, duk mutumin da ya haɗiye fushi, wa huwa yastati'u an yanfidahu da'ahu Allahu yawmal qiyama. Kana da iko, kana da dama da zaka ɗauki fansa akan wannan abin da aka fusata ka, amma ka yi haƙuri ka haɗiye ka cije. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai kirawo ka ranar tashin alkiyama ala ru'usul khala'iq, a taron dandazon filin alkiyama gaban kowa da kowa. Allah zai baka dama ka zaɓi matar da kake so cikin matan hurul ini, in ji manzon Allah. Saboda haka Malam Miqdad, dole sai an haɗiye fushi. Allah ya yabi bayansa na ƙwarai, allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaiza. Bayan Allah na ƙwarai suke ciyar da dukiyarsu lokacin yaƙi, suke ciyar da dukiyarsu lokacin wadata, suke ciyar da dukiyarsu lokacin tsanani, kuma suna haɗiye fushi. Wal kadhimina al ghaiza wal afina anin nas, masu yafiya ga mutane, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son waɗanda suke masu kyautatawa. Abu na biyu wanda ake buƙatar ka ƙara riƙewa, Malam Miqdadu, dole sai ka ƙara ƙaimi. Noman nan da kake yi to a ƙara, saboda an samu ƙarin masu ci a cikin gida. Yawwa, a ƙara. In da kana noma hekta 3, to yanzu a ɗan matsa ya koma 4 ko ya koma 5. Wannan ƙarfin zai taimake ka, Allah ba zai kawo maka rauni a cikin gidanka ba. Lokacin da Annabi Musa ya taimaka wa 'ya'yan Annabi Shu'aibu, bayan sun koma gida, ai ɗayansu ta dawo. Qalat ihdahuma.
قالت إحداهما يا أبت استاجر إن خير من استاجرت القوي الأمين.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, qalat ihdahuma, ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Shu'aibu da Annabi Musa ya taimaka ta ce, ya abati sa'ajir, ya baba a biya shi mana wannan aikin da yayi, inna khayra man ista'jarta al-qawiyul amin. Mafi alkhairin wanda ya kamata a biya kwadago shine wato alqawiyu, mutum mai ƙarfi mai ƙaimi wurin rikon gidansa, al'aminu wanda yake amintacce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'min al-qawiyyu khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini wanda yake ƙarfa mai sauke haƙƙin iyalansa da Allah ya ɗora masa, shi ya fi alkhairi fiye da mumini wanda yake mai rauni, amma wa fi kullin khair, dukkan su dai akwai alkhairi, amma dai mai gwabin mai ƙarfin ya fi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, Malam Miqdad, ka zamo mai afuwa, ka zamo mai yafiya, kar ka zamto mai ruko, kar ka zamto mai ruko. Amarya ta zo kuma sauran mutanen cikin gidan a dinga tuno laifinsu, dama rannan kin min kaza ban ce miki komai ba, kwanaki ma kika yi kaza ban ce miki komai ba, rannan ma da aka yi kaza sai aka yi kaza. Kar ka zamo irin waɗannan, ka zamto mai yafiya, ka zamto mai yafiya, ka zamto mai yafiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'afu al-hudud fi ma bainakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zamto masu yafiya a tsakanin junanku. Fama balagani min haddin faqad wajaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ya iso gare ni Matukar an kawo shi gare ni na haddi, annabi ya ce to hukunci za a zartar, ya riga ya wajaba akan mutum. Abu na huɗu, as-samaha. Ka zamto wato mutum mai wanda yake mai tausayi, ka zamto mutum wanda yake mai lausasawa. Allah yana magana da manzon Allah ya ce khudhil afwa wa'mur bil urfi.
خذ العفو وامر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Allah ya ce khudhil afwa, ka riƙi yafiya ya Rasulullah, wa'mur bil urfi, ka yi umarni da ayyukan alkhairi, wa a'rid anil jahilina, ka kauda kai gabarin jahilai. Mata idan suka yi maka wani abu sai ka gwammace da ma a Isra'ilan kake, Allah ya kiyaye.
Wannan haka yake a karama.
Wallahi wata idan ta guma mama bakin ciki sai ka ji kaman ka tare a Sambisa. Haka Allah ya halice su. To haƙuri da yafiya da rangwame wallahi shine kawai zai zame maka mafita a cikin rayuwarka. Abu na gaba, alwafa'u bil ahad, cika alƙawari. Lokacin da ake neman Aisha akwai alƙawurra da aka dinga gaya mata a waya, akwai alƙawurra da aka gaya mata gaba da gaba, akwai alƙawurra, to duka a cika su da man yadda Allah ya ce wa aufu bil ahadi innal ahada.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Allah ya ce wa aufu bil ahadi, ku cika alƙawari, innal ahada kana mas'ula. Lalle alƙawari abun tambaya ne a gare mu. Daga cikin mu mazaje akwai jarrabawar da Allah madaukakin sarki ya dora mu wasu. Dan ni ba ni ciki gaskiya, ba ni ciki Mala Abdullahi. Dole sai mun zamto masu kiyaye alƙawari. Kafin ka auro yarinya akwai wasu kalamai da kake wurga mata masu tausasa zuciya. To bayan an yi aure a ci gaba. Yana hana rama, yana hana rama. Kalmomi waɗanda suke masu daɗi suna hana rama. Eh ƙwarai Malam Yusufa. Eh ƙwarai kuwa. Wani mace na zuwa gidansa shikenan duk iya soyayyar an gama yin ta kafin aure. Ai ka samu matsala, ka samu matsala dan uwa. A cika mata alƙawurra. Su no one but you ɗin nan duk suna da fa'ida. In sun yi abin da no one but you din ba, in sun yi wanda kuma ba shi ba sai a dan dake a tafi hutu dan kwana ɗaya dai biyu, wata kunu min ba'dihi qauman salihina. Saboda juyayyun mutane ne. Amma idan ana jefa musu maganganu masu daɗi, to wannan yana ƙara wa mutum lafiya, yana sa wa mutum natsuwa a cikin rayuwarsa. Kuma rashin cika alƙawarin yana jefa mutum cikin sahun munafukai, kamar da ya zo a hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa arba'un man kunna fihi fa huwa munafiqun khalis. Annabi ya ce abu huɗu wanda duk ya kasance cikin su ya zama tsantsar munafiki. Na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi alƙawari ka saba. To da dama wasu daga cikin maza ba su ci wannan jarabawar ba, ba su ci ba. Ka fito gida tun bayan asubahi har faduwar rana ba ku yi waya da iyalinka ba. Yau ko ba za ka ce mata I love you ba, ai ya kamata ka kira ka ji halin da take ciki. Wani kuma a kirawo shi ya ki ɗauka, sai ma ya ɗaga ya ga ita ce sai ya yi tsaki. Kuskure ne. Ka ɗauka ka saurare ta. Ya halasta a musulunci ka kare kanka ai. In ka ji za a ɗora maka wata larura, hura wayar mana. Wallahi ya halasta a musulunci. In ka zo gida ka ce network ɗin ne ke rawa, tunda maganar ba za ka iya ɗaukanta ba. Ya halasta a musulunci. Amma rashin ɗaukan waya kuskure ne. A baka amana ka ci, ka rabota da uwarta, ka rabota da ubanta, ka rabota da ƴan uwanta, rayuwar da ta saba ka rabota, ka kawo ta sabuwar rayuwa. Ka ki kulawa da ita, wannan cin amana ne. Sa'annan duk sanda aka yi husuma da kai, kai sai ka fajirce. Annabi ya hana wannan ɗabi'ar, tana daga cikin ɗabi'un da suke sanya mutum ya zama munafiki. Allah ya kare mu. Abu na gaba, Malam Miqdad, ina yi maka nasiha da adalci. Duk mutumin da yake so Allah ya zaunar da shi lafiya a cikin gidansa, to ya zamto mai kwatanta adalci a tsakanin matayensa. Ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Wa in talu. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti.
بالقسط شهداء لله.
Kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah, ku zamto masu tsayuwa da adalci kuna ba da shaida ga Allah, walau ala anfusikum, ko a karan kawunanku, aw walidaini, ko ga iyayenku, wala qarabina, ko ga makusantanku, iya kun ganiya no faqiran fallahu aula bihima.
بالقسط
In sun kasance talakawa ko mawadata, girman Allah ya fi girman duk wani mawadaci, girman Allah ya fi girman dukkan wani talaka. Saboda haka a dubi girman Allah ai adalci. Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
ya ce ma min amiri ashara, ba wanda zai jagoranci wasu mutane 10. Kuma ni na san gidanka yanzu an fi mutum 10, malam Mikidadu, gidanka an fi mutum 10. Dan uwar gida ina jin tana da wajen guda 5 ne ‘ya'yanta, ka ji 6, ka hada da ita nawa? 7. Mabi da uwar gida 8, tsakar gida 9, yanzu ga amarya. To ba mu zo kan ‘ya'yansu ba. To ga saƙon Annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya jagoranci mutane guda 10, illa huwa yuta bihi yawmal qiyama. Annabi ya ce wallahi za a zo da shi ranar tashin alqiyama maglula, a daure da kaca tun daga kansa har tafin kafafunsa, inji manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da zai kwance shi daga wannan dauran sai adalci, ko kuma ba abin da zai daure shi daga wannan dauran sai zalunci. Saboda haka malam Miqdad, a ji tsoron Allah, a kwatanta adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana lahu imra'atani, wanda duk ke da mata guda biyu, ya tsaya a biyu ne dan mai uku ya shiga, mai huɗu ma ya shiga. Manzo Allah ya ce fa mala ila ihdehuma, ya karkata zuwa ga ɗaya, ka zabi ɗaya, ita ce ta gaban mota, ita ce ta gaban goshi, sauran kuma kana walakanta su. Annabi ce zaka zo ranar alkiyama barin jikinka baya aiki. Allah ya kiyaye. To amma ka sani cewa yanda kake son wance haka kake son wane, wannan Allah bai yi wannan alkawarin ba. Domin kowa aikinta na ƙwarai ke jawo soyayya. Saboda haka a cikinsu akwai wacce zaka ga a wurin tsafta ta ci jarabawa, amma wurin gama abinci ta faɗi. Akwai wacce wurin kwalliya ta ci jarabawa, amma idan ta zo magana yadda ka san an dindima teba, to teba ma haka nan kawai ma daɗi gare ta, ballanta na ɗumamai. A wurin magana ta faɗi. To kowace ne tun da dai ba ɗaura ma ita aka yi ba, kai ka gani ka ce kana so, yi haƙuri da ita, ka kamanta musu adalci, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan bataliya da ka haɗa, duk maganar da za ta fito cikin gidanka ta zamto ta alkhairi, kada ji magana wacce take ta sharri. Allah yana cewa man hasanu qawlan mimman da'a ila Allah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wala tastawi alhasana.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Su ake samun wannan.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Bayan nan idan shaidan ya zo bizitin fa, wa in ma yanzagannaka min ash-shaytani.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله هو السميع العليم.
Subhanahu wa ta'ala ce wa man hasanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan. Waye mafi kyawun zance fiye da wanda zai yi kira zuwa ga Allah kuma ya aikata aiki na ƙwarai, wa qala innani minal muslimina, kuma ya zo ya ce shi yana daga cikin masu miƙa wuya, yana daga cikin musulmai. Sai Allah ce wala tasawul hasanatu wala sayyi'a, kar ku daidaita kyakkyawa da mummuna. Allah ya rufa maka asiri. Da kaga wata na fushi, ba ta 5,000. Ba ta 5000 kawai, shikenan. Su cikin baiwar da Allah ya musu suna son ungo. Duk yanda mace ta kai da bala'i, inda zaka ce ungo, shikenan. To amma cikin gida ka zama manni kanin lukumanu, kai kudinka ba zai ci ba sai in ka ba da wanki. Allah ya tsaga da rabanta ta tsinta. Ya za a samu zaman lafiya? Annabi Muhammad ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira. In dai ba za ka faɗa alheri ba, ishiru. To yanzu babu wata magana mafi alheri irin kuɗi. Allah ramma, kar ka ga Allah ya je ka a Bauchi.
Na'am.
Wallahi in kana da kuɗi da ka je China sati 2 zaka iya yaran su. Saboda su kuɗi ba yaran da ba sa ji. Akwai fahimtar yare ga kuɗi na a bani, babu wani fahimtar yare da ya wuce wannan. Saboda haka bayan Allah ku dinga fahimtar mata da kyau. Duk sanda kaga mace tana wani burokoko a cikin gida, talauci ne. Manna mata wani abu yanzu zaka ga ta sako. In kana tantama ka gwada, sai a yi sulhu. Allah ka sulhunta mu.
Amin.
Ya ku bayan Allah, mu riƙe wannan gaba, za ta taimake mu, musamman malam mai kidado. Abu na gaba shine shura, shawara cikin abin da ya shafi al'amarin gida. Amma ba komai ne ake shawara da su ba, domin idan suka gabzo maka wani al'amarin, to in ka shiga ba za ka iya fita ba.
Na'am.
Ba za ka iya fita ba. Allah madaukakin sarki ya ce wa amruhum shura bainahum.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce wallazina stajabu li rabbihim, waɗanda suka amsa kiran ubangijinsu, wa aqamus sala, suka tsayar da sallah, wa amruhum shura bainahum, al'amarin su shawara ne a tsakanin juna. Abin da ya shafi gida na abinci, ishawara da su, suke dafawa, su suka san yadda za a sarrafa shi. A nan wurin ana da buƙatar kai shawara da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shawara da iyalansa. Kai ma i koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai shawara da su. Abu na gaba, malam Miqdad, ka zamto mai godiya, kana yaba musu inda suka yi abin yabawa. Duk inda mace ta yi abin yabawa, abinci ta yi mai daɗi, ka yaba. Kwalliya ta yi, ka yaba. Ta ƙarfafe ka akan wani al'amari na zumunci, ka yaba. Ta yi tattali kan dukiyarka, ka yaba. Duk wani abu da ta yi na a yaba mata, yaba mata. Inda ake ba daidai ba kuma fito ka ce amma ba daidai ba, don gobe kada a ƙara. Wannan zai taimake ka a cikin zaman gida. Kar ka zauna sai ranan da abu ya maka daɗi a karan kanka to shine mai daɗi. A su ma idan sun yi abin da yake ya cancanci a yaba musu, a yaba musu. Domin duk abin da muke so matan mu su yi mana, to su ma fa suna so mu musu. Haka Qur'ani ya ce walahunna mislu allazi alayhinna.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. والله عزيز حكيم.
Allah ya ce walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Mata suna da kwatankwacin abin da mu muke so su yi mana na kyautatawa. Kana so matarka ta zamto mai kwalliya, kai kana so kowane lokaci ka samu matarka dadas, to kai ma a ganka dadas. Kana so matarka ta dafa abinci mai daɗi, to kai ma ka siyo kayan daɗi, domin ba a haɗa daɗi sai da me? Sai da daɗi. Ai da daɗi da wuya ba su haɗuwa. Yawwa, duk wanda yake so ya ci daɗi a gidansa ya siyo kayan. To idan aka zo da daɗi, aka haɗa da daɗi, aka dafa daɗi, sai a ji me?
Allah ka sa mu ji daɗi.
Amin ya Allah.
Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
ya ce man lam yashkurin nas lam yashkurin Allah. Annabi ya ce duk wanda bai gode wa mutane, Allah ma ba zai gode masa ba. Saboda haka in sun yi abin da za a yaba musu, to a yaba musu. Abu na gaba, Malam Miqdadu, hibzul lisan. Dole sai ka kiyaye harshenka, dole sai ka kiyaye harshenka. Kuma ba Malam Miqdadu kaɗai ba, dukkaninmu akwai wata mummunar ɗabi'a da maza suka ɗauko yin sai mutum ya ce wa mace wai in te kaza a bakin aurenta. Wannan kalmar muninta ya kai muni, kuma wallahi kana nan wurin shaidan zai ce ki yi duk abin da zai faru ya faru. Kuma wai ka ji ana ta wai a zo a kira malam wane, to yanzu malam a wani hali ake ciki? A halin aurenka ya mutu. Ba kai ka ce in ta yi a bakin aurenta ba, kuma ta yi, saboda ka aurenka ya mutu. Dole sai mun kiyaye harshenmu. Akwai waɗanda Allah ya sa tare da mu, ma yalfizu min qawlin
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Allah ya ce ma yalfizu min qawlin, ba wanda zai furta wata magana kowace iri ce, illa ladaihi raqibun atid. Akwai su mala'iku da Allah ya ijiye raqibun atid, suna nan za kuma su rubuta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce amsik alayka lisanaka, ka kame harshenka ya kai dan uwa. Malam Miqdadi, tsara harshenka, wal yasaka baituka, sannan ka yalwata gidanka, ka shedinka dangane da harshenka. Kar ka je ka furta abin da zai zo ya zame maka matsala ko ya zame maka damuwa. In fawa kake ji, kai ma Allah yana sama da kai. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi.
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Walillahi al-izzatu, buwaya tana hannun Allah, wali rasulihi tana hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walil mu'minina kuma tana ga mu'minai, walakin almunafiqina la ya'lamuna. Allah ce sai dai munafikai su ba su sani ba. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sharaful mu'mini qiyamuhu bil laili wa izzuhu istighna'uhu anin nasi. Kan bamar mumini sallar dare, buwayarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nisanci wato abin da ke hannun mutane. Abu na gaba, ka tsarewa kanka sallama duk sanda zaka shiga cikin gida. Sallama tana kwantar da bala'i, sallama tana kwantar da tarzoma, sallama tana sassaƙe gaba, sallama tana tabbatar da soyayya. Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
Allah ya gaya masa idan zai shiga gida, ya gaya min in zan shiga gida, ya gaya maka in za ka shiga gida, ya gaya mana idan za mu shiga gida, fa iza dakhaltum buyutan fasallimu.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستانسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga gidajen da ba gidajen ku ba, hatta tasanisu wa tusallimu ala aliha, sai kun nemi izini kun yi sallama ga mutanen gidan. Lokacin da ka fito gidanka ka tafi wani wuri, lokacin da ka dawo gidan ba naka ba ne, domin baka san me ke aukuwa a cikin gidan ba. Imam al-Farra ya ce an yi taqdimu ma haqquhu ta'khiru, an gabatar da abin da ya kamata a jinkirta. Gida naka ne, amma akwai sharuɗan da musulunci ya kafa doka kafin ka shiga gidanka. Doka ta farko, Allah madaukakin sarki ya ba da umarni sai ka yi sallama. Doka ta biyu, Allah ba da umarni sai ka nemi izini. Doka ta uku, ko ka nemi izinin, in an tambaya waye, to ka faɗi kai ne.
Na'am.
Ka san wani idan aka ce waye sai ya ce kaza ne, ko ya zagi ubanta ko ya zagi uwarta. Mai ƙarfin imani ne ya ce uban da ya gina gidan ne. Wannan kuskure ne. Ka yi sallama an amsa, in shigo, wani ya ce in sai filin da kuɗi na in gina gidan, a cewa yana nemi izini. Allah ne ya faɗi. Hausawa na cewa ƙazantar da ido bai gani ba tsafta ce.
Shari'a ta hana saukar zabura da mutane suke wa iyalansu. Shari'a ta hana. Shari'a ta hana. Ba daidai ba ne ka dawo daga tafiya kawai iyalanka ka dirkan musu a cikin gida, ba daidai ba ne. Tun kafin ka shigo gari, wani gari ne kafin a shigo ta nan haka? Gudun, kirawo su, inda wani a gidan ya dan guda shi ma. Duk abin da baka gani ba za ka samu natsuwa a kansa. Ku dinga gaya wa iyalanku ga kunan kan hanya, wacce bata yi shara ba za ta yi, wacce bata kimtsa ba za ta kimtsa. Wallahi ko wani ta shigo da shi gidan, wallahi za ta sallame shi kafin ka iso. Annabi Muhammad ya ce la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu. Annabi ya ce ba za mu shiga aljanna ba sai mun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabu. Annabi ya ce ba za mu imani ba sai mun so juna. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Bana kudaita da ku wani abu ba in kun aikata shi za ku so junanku. Annabi ya ce afshu salama bainakum, ya da sallama a tsakanin juna. Abu na gaba, ar-rahma, tausayi. Mu zamto masu tausayi ga iyalanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala. Duk masu tausayi masu jin kai, ubangijin rahama yana jin tausayinsu, yana jin kansu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya waɗanda ke ban ƙasa, ubangijin sama sai ya tausaya muku. Mu dinga tausaya wa matan nan, abin tausayi ne, masu rauni ne. Hajjin bankwana na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wala sai da ya magana a kansu saboda rauninsu. Kuma ba za ka gane suna ƙoƙari ba malam, sai ran da Allah ya jarabce ka suka yi tafiya, ranan za ka gane cewa waɗannan bayan Allah ijiyar Allah ne. Wallahi ijiyar Allah ne. Kayanka kawai ka cire riga ka ijiye, ka dawo ka same ta an ninke ta, wallahi wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. In mace ta yi tafiya malam, sai ka shigo ɗakin wani, za ka rantse da Allah wanki da guga yake yi. Nan ya ije wasu kaya ya gagara kau da su, can ga wani kulli. Amma ita so dubu ka kwabe ka ijiye, sai ta san yadda ta shirya masa wurin zamansa. To ko don wannan a ɗaga musu ƙafa. Malam, ba za ka gane mutanen nan na ƙoƙari ba sai ruwa ya doki itace, abinci ya ƙi dafuwa, wata idan ta ja zur kafin a gama abincin. Bayan Allah ta nan ɓangaren kuna ƙoƙari, Allah ya muku albarka. Ba za ka ƙara gane ƙoƙarinsu ba malam, sai ran da mace ta fita ta baka da yaro. Zazzabi ya taba kama ni fa, yaro na kwance. Aka tambaye ni za a dan shiga makwabta a yi gaisuwa, na ce sai kun dawo. A share nan jira yake ta fita. Da ya sa ni a gaba da kuka, dole ni na warke. Wallahi dole na warke, saboda ba aiki na ba ne raino. Allah ma ya san ban dace da yin raino ba. Bayan ta dawo na mata alheri, ya kai na ce a wannan zalika min fadlillahi alaina wa ala nas, amma ni na san dalili. Malam, ba za ka gane Allah madaukakin sarki ya raba ma kowa aikin shi ba. Wala malam, sai ran da ka ci wani abu cikin ka ya sake sake, kai baka juya abin ba, kuma kai baka san matsayinka ba. Abinci ba za ka ci ka ƙoshi, haka kawai za ka ji cikin ka ya ma ƙabe ƙabe, ka ci duk duniyan nan baka da kwanciyar hankali sai ka zaga. Amma bayan Allah nan haka za su yi wata 9, wata wata 10, wata da shekaru za ta dinga yawo. A gama a zo ɓangaren haihuwa. Kai waɗannan bayan Allah, Allah ya ƙara musu albarka. Wani lokacin ‘Yan uwa dukanmu muna zagayawa ko ba ma zagayawa? Tsakaninka da Allah ya kake ji a ce ka matsu za ka zaga bayi wani ya riga ka shiga?
Tambayan ku nike yi. Jama'a, akwai tashi hankali ko babu? To ya kake zaton da kai Allah ya kaddara da zai fito a jikinka? Da Allah jama'a, mu dinga duba wannan gabar don girman Allah. Mu dinga tausayawa bayan Allah nan. Wannan shine zai za mu samu cin nasara a cikin rayuwarmu. Mu zamto masu tausayi. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Abu na gaba, alhaya. Mu zamto masu kunya. Wallahi wani haka zai tasa matarsa a gaba, ya zage ta tas a gaban 'ya'yanta. Wannan cin mutunci ne. Wani ma ya zane ta a gaban 'ya'yanta. Abin bakin ciki, a gidan haya cikin jama'a ana ba shi haƙuri, yana wani zan yanke magana da kai har abada, ka je kai harkar gabanka, ni ma in yi tawa. Wannan ba shari'a ba ce, ba addini ba ne. Annabi Muhammad ya ce alhaya'u kulluhu khair, kunya gaba ɗayanta alkhairi ce, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayan nan alhilmu, mu zamto masu haƙuri, mu yi haƙuri da matanmu, mu zamto masu haƙuri da matayenmu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Ash'as ibn Qais, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fika haslatayn, ya ce kai kana da wasu ɗabi'u guda biyu, yuhibbuhum Allah, Allah yana son su. Menene su? Alhilmu, haƙuri. Ku dinga haƙuri da matanku, ku dinga haƙuri da matanku, ku dinga haƙuri da matanku. In ma baka yi haƙuri da ita ba, za ka yi da mai ƙosai. Wallahi tallahi sai kai haƙuri da mai ƙosai a waje, ko mai waina, ko mai ɗan wake. Dan dole in ka zo wani ya riga ka a fara zuba masa. Wannan ko ka kiya bare ka yadda. To don Allah mu dinga haƙuri da matayenmu. Wanda za ta shekara curba ta kuskure ba, ran da ta kuskuren nan duk gari sai an ji. Ya kira kawunta na das, ni fa abin da yarinyar nan take mun, ka ji ƙara haddas, ba daidai ba ne. Allah ka tausaya mana.
Amin ya Allah.
Abu na gaba wanda ake buƙatar kowane magidanci, musamman shi malam mai gida da alwara, tsantseni. Tsantseni. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa da ama yuribuka ila ma la yuribuka. Duk abin da ba ruwanka bar shi, shiga abin da kake da ruwa a ciki, kake da tsaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu dinikum alwara, mafi alkhairin addinin ku shine tsantseni da taka tsantsan. Mu zamto masu tsantseni, mu zamto masu taka tsantsan. Abu na gaba, malam mai gidadu katumus sirr. Al'amarin gidanka ka zamto mai ɓoye sirrinka, kar ka yadda wani ya ji al'amarin da ke gidanka. Sayyidina Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu yana cewa falam akun li abshir sirra rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yace wala ban kasance mai yada sirrin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ko da waƙiyar ummu na Aisha radiyallahu anha ta faru, sayyidina Abubakar bai ce komai ba, saboda abin ya shafi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har sai da Allah ya saukar da waɗannan ayoyi guda 19, Allah ya wanke ta. To don Allah jama'a, mu dinga kame bakunan mu dangane da iyalanmu. Wani fa a rumfan mai shayi idan ya dinga sakin labarin gidansa, abin ba kyau. Wani a majalisa in ya dinga tona wa iyalansa asiri, abin ba kyau. Wani cikin abokai, lalacewar fara a waya. Kayi nisa ne, matsayaciyar ta kuma wai matar shi ce matsiyaciya. Kaga in adalci za ka kai ma me to domin matsiyacin da matsiyaciyar ya dace. Duk inda ka ga matsiyaciya, to matsiyaci ya ije ta. Haka darasin yake. Duk inda ka ga wani ya tabbatar da matsiyaciya yake zaune, to shi ma matsiyacin ne.
Saboda haka don Allah, don girman Allah, mu kiyaye wannan, zai taimake mu. Sannan idan sun yi ba daidai ba, tunda bayan da za a zauna wani ya yi ba daidai ba, to don Allah abin da ya shafi wance kada wance ta ji. Domin akwai magidantan da ke haddasa bala'i a cikin gidansu. In bai nan ɗakin, to duk abin da ya faru a can ɗakin sai ya faɗi. Kowa ya aike ka, kowa ya sa ka, oho. Kai daɗin zama ko? To ita ma in ta gumama na ta gumamar, in ta gumama na ta gumamar, to sai muga kuma inda zaka je ka kai. To don Allah, don girman Allah, mu kiyaye wannan gaba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa la yasturu abdan fi dunya abdun abdan abdun abdan fi dunya, ba wani bawa da zai rufa ma dan uwansa bawa musulmi asiri illa satarahu Allahu yawmal qiyama, face shi ma sai Allah ya rufa asirin shi ranar tashin alkiyama. To kuma dan uwan baka rufa asirin matarka ba, duk duniya nawa zaka rufa? Duk duniya. To muna roƙon Malam Miqdad wannan aure Allah ya sanya masa albarka, ko kuma iyalansa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku haɗa kawunanku. Duk gidan da ake masifa Allah na ɗauke arziki, duk gidan da ake bala'i to Allah na ɗauke arziki. Auro ki aka yi, ita ma auro ta aka yi, kowa ta zaman aurenta, wacce ta san hannunta shikenan sai ta kwaci kanta, wacce ta san hannunta sai ta kwaci kanta. Kar ki ga an ce wai ai wance tana da haƙuri, to ke baki da shi. Da kin ji ana wance na da haƙuri, to ke baki da shi. Dan in kina da haƙurin hada ku za a yi, kaji ana cewa su wance akwai haƙuri. To ina ba ku shawara, duk abin da kika ga wata tana yi hankalin mijin kuna karkata kan shi, ke ma fara. Ba shi kenan ba. Akwai wacce ranar girkinta ba ta jira, yana zuwa abincinsa redi, ta ɗau wankanta, ta share ɗakinta, ta yi komai, sa ido sosai. Gidan Annabi Muhammad duk safiya Annabi sai ya zagaye matansa kaf ya gaishe su. Sai aka fahimci akwai ɗakin da idan manzon Allah ya shiga yakan ɗan daɗe. Annabi yakan ɗan daɗe. Suka yi suka yi su gano sirrin matan manzon Allah, wallahi Allah bai bayyana musu ba. Sai aka ce to menene Annabi bai so? Aka ce Annabi bai son warin tafarnuwa. Sai suka yi ittifaki akan a ce manzon Allah na warin tafarnuwa, ko ma me zai yi bayani tsakanin Annabi ne da matansa, ba ruwanka da ka matsa kuma ka matsa wa kanka. Domin ko da Allah ya gama bayaninsa daga ƙarshe Allah ya ce wallahu gafur rahim, shi mai gafara ne mai jin kai, case close, an rufe case ɗin gaba ɗaya, ba ruwanka. Annabi ya fito ya shiga ɗakin ɗaya daga cikin matansa suka gaisa. Ana cikin gaisa ta ce, ya Rasulullah, ke da baka san tafarnuwa kuma mai haɗa ka da tafarnuwa? Annabi sai ya ji an ɗan ɗiga mai wani abu a ransa. Ya fito yana shiga ɗakin gaba, ita da yake ta ƙware ta ja baya. Ya Rasulullahi, ke da baka cin tafarnuwa, me haɗa ka da warin tafarnuwa? Ya ce wallahi zuma ne wance ta bani.
An ji sirrin kenan.
Dama abin da suke so su ji kenan, kuma sun ji. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kudurta a ransa in ya shiga ɗakin duk abin da aka bashi ba zai ƙara ci ba. Sai ga aya da dumi-duminta, ya ayyuhan nabiyyu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
No.
Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lima tuharrimu ma ahallallahu lak, dan me kake haramta wa kanka abin da Allah ya halasta maka, tabtagi mardata azwajik, dan neman yardar matayanka, To Allah bai so a ci gaba da faɗaɗa maganar, sai Allah ya ce wallahu gafurur rahim. Abinda suka yi, Allah mai gafara ne mai jin kai, ya gafarta musu. Mu ma Allah ya gafarta mana.
Amin.
Gidan manzan Allah, gidan Annabi Muhammad, ina gidana, ina gidanka, waye kai, waye ni, mu su waye? To don Allah 'yan uwa mu kiyaye wannan gabar. Ke a matsayinki na wacce take son ta samu ladan da Allah yake baiwa mata ma'aurata, sai ki sa ido akan abokan zamanki. Akwai wacce zaka ga Allah mata baiwa, duk sati sai ta yi kitso, hankalinta ke kwanciya, ta ɗan yi ƙunshi,
Ta kyauta.
Ga turaren ta humra ta shashafa. Ke ko yadda kika san inno mai kalwa saboda ƙazantar masifa, kuma ki ce waccan yar ɗaɗas ɗin yanda ake santa a gayu ke ma haka za a soki, ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Ita ce magana ta gaskiya, ki gyara kawai. Akwai wacce malam ɗakin ta yawu, wallahi ba za ka iya tsartarwa ba saboda tsabar ƙazantar masifa.
Allah ya kare mu.
Yara sun yi fitsari, katifa ta tsumu malam. Yaro ya yi kashi tun jiya, ta ɗauki buta ta ɗora a kan fo saboda tsabar ƙiuya ba za ta iya zuwa ta zubar ba. Kuma wai ki ce wai yanda ɗakin wance yake ɗaɗas ana son ta, ke ma a soki haka, kin yaudar kanki. Akwai wacce zaka ga in tana magana da mijinta yadda ka san Allah ya saukar da wahayi, kuma waccan tana lallaba shi, kuma ki ce wai dole yanda yake girmama wancan haka zai girmama ki, kin yaudar kanki. Ke wala ko da kika ga Allah ya yassarewa mutane suna kiwon wasu halittu na dabbobi, biyayya ce. Kai ka san bacin biyayya ba yanda zai dan adam ya kiwata kura ba ta haɗiye shi ba.
Zaki ma yana yi.
To yanzu sai kaga mutum yana kiwon zaki, har suna sumbatar juna, yana lasan gefen kunnen shi, wanda ni ka san ba za a yi haka da ni ba. Ga dalilin da zaki zai lashe gefen kunne na ba.
Allah ma ya hana.
Kuma wannan gagacin
Ya ni kuma ila ta
Allah ka tausaya mana. Yar uwa, ina miki wasilci, ba wata tsohuwa a cikin mata sai wacce ta tsufar da kanta. Kar ki ga an auro Aisha, sa mata ido da kyau, ko ta window ne ki dinga leko ta. Ya halasta musulunci da kin ga tana wata yar tafiya, ke ma fara gobe. Yi
A zauna lafiya.
Ba neman zaman lafiya ake yi ba jama'a, neman zaman lafiya ake yi. Akwai wani malamin mu ya ga wata gurguwa a unguwarsu, irin masu ɗan dingishin nan.
Na'am.
Arama.
Na'am.
Ya fara leƙawa, hankalin matan ya tashi. Suka zo suka ce mu ba mu hana ka aure ba, amma duk miƙaƙƙun nan ba su yi ma ba sai mai dingishi. Ya ce to za ku ci gaba da mun tafiya ta shikenan, ni dingishin ne. To dole haka suka koma dingishi.
An zauna lafiya.
Ba zauna lafiya ba. Abin da yake so tunda bai saba ma shari'a ba, dingisa. Ina sai da gidan da za a yi dingishin ko? To da ya fita ba yake miƙe ba. An zauna lafiya.
Allah gafarta mana.
Allah ka tausaya mana.
Amin ya Allah.
Duk sanda mai gida ya ce bai son kaza, to karki maimaita, karki maimaita. Wannan maiman to ya tashi daga laifi ya koma raini, ya koma raini. Wani kuma dama tsohon dan daba ne, Allah ya shirye da shi. To kina so sai ya dawo ruwa, ya ce karki, kin ce sai kin yi.
Lalle ku za a koma.
Wata larura ne da ke fitowa nan kasan kunni. Kaga mutum gashi dai mutum amma bai iya magana. To daga ƙarshe na ga mai tsayarwa ya zo, ina muku nasiha, ku riƙe abubuwa guda uku. In ƴan wuta sun tafi wuta, Allah ya sauke su lafiya, Allah ya sa ba mu ciki. Za a ce da su isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'maluna. In ma kin ƙi yin haƙuri da mijinki, to dole dai yanzu in kin fito sai dai a fara waina a anguwa. Yawwa, duk wanda ke gani ki ce kin fara.
Ko awara ko dankali, in doya ta fito ki hada da ita. Ba sukar wannan sana'ar nike ba, amma za ka samu mace da mutuncinta, mijinta na iya gwargwadonsa, ta ƙi haƙuri da shi, ta fito kuma tana haƙuri da ƙattan banza na anguwa. Wani ya ci abincin ya hana kuɗin, ya wurgi da roba, ya ce mace ta magana kuma mu ci abu kaza kazan ubanta. Kuma haƙƙin wancan mijin ne da kika ƙi haƙuri da shi, haƙƙinsa ne. Domin akwai abubuwan da Allah bai bari sai an je lahira. A nan duniya kika yi, a nan za ki ga sakamakonki. Abu na ƙarshe wanda zai taimake ku shine ku haɗa kanku. Ta dalilin haɗin kai, ta dalilin haɗin kai, in ɗaya na son abu kuka tafi dukkan ku ko huɗu, duk sai a yi muku. Albarkacin haɗuwa ana samun abubuwa. Ku daure ku riƙe waɗannan abubuwan. Iyaye, zan rufe da ku. Gaskiya girman da yara suke a gabanmu akwai gyara, akwai gyara. Za ka samu wani 'ya'yansa gurza-gurza suna son aure, ya hana su, musamman 'ya'ya mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasu la yu'akhiruhunna, abubuwa uku ba a jinkirta musu: aljanazatu idza hadarat, was salatu idza uqimat, was sabiyatu idza wajadat kufu'a. Duk wanda yarsa ta samu miji ya aurar da ita. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Mun zo wani karni na ƙarshen duniya, duk abin da baka san yaran nan sun sani ba, to sun fi ka sani, sun fi ka sani. Saboda haka ka sallame ta, ka bi baya da addu'a. Idan Allah ya tausaya maka, sai ka ga wata ran an yi ma aike, zama ya daɗi. Muna roƙon duk wanda yake da ya budurwa a gabansa, Allah ya raba su lafiya, Allah ya bata miji na ƙwarai. Ya Allah, duk wanda yake da bazawara a gidansa, Allah ya azurta ta da miji na ƙwarai. Waɗannan kantama kantaman samarin, Allah ya ba ku mataye, Allah ya aurar da ku, Allah ya raba ku da aran butar masallaci, da muguntan sace gugar anguwa, da rigima da masu kosai. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha. Ya Allah, ga zaɓe na zuwa. Allah, duk wanda zai zame mana damuwa, Allah ka sa ya mutu kafin zaɓe. Duk wanda bai ce amin ba, Allah ka hada hadda shi. Ya Allah, duk wanda zabensa zai zame mana masifa, Allah ka anshi rayuwarsa kafin zaɓe. Duk wanda bai ce amin ba, shi ma Allah ka hada hadda shi. Wanda ya ce addu'an nan ta yi zafi, a kirawo ni in yi ƙarin bayani kafin ya faɗa, Allah ka kirawo shi ya zo ya maka ƙarin bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babanmu Malam Yahuza, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa mu daɗe irin yadda ya daɗe, Allah ya sa rayuwarmu ta amfane mu, ta amfani iyayenmu yadda rayuwarsa ta amfane shi, ta amfani iyayensa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.